Suraj nake karantar da shi. Wannan kuma shine darasinmu na bakwai. A darasin da ya wuce mun yi bayani akan wasu ɓangarori na jiki kamar head da face da ear da chin. Duk mun yi bayanin su kuma mun yi fassara kowanne. Wanda kawai bamu taɓa ba su ne a has, irin wannan kalmomin da ake kira verbs kenan, aikatau kenan, amma kuma wanda aikatau ne amma wanda suke nuna a wani lokaci aka yi, a yanzu aka yi, ko a nan gaba za a yi, ko kuma a ɗazu aka yi, abu ya riga ya wuce kenan. Sannan kuma akwai was da will be, abin da ya kasance da kuma abin da muke sa rai zai kasance, da kuma yan kaɗan da kuma ba za a rasa ba kamar is da are. To, a wannan ake cewa this is a foot, wannan ƙafa ne. Idan mun yi bayani a darasinmu na shida kenan, muke cewa idan aka ce leg, to ana nufin tun daga cinya har zuwa ƙasa leg ake kiran shi. Amma idan aka ce foot, to daga tsintsiyar ƙafa kenan, daga wajen da dunduniya take, shine ake kira toes, ko kuma a ce shi ake kira foot. To, foot guda ɗaya kenan. Idan ƙafafu guda biyu ne sai a ce feet kenan. Sannan a jikin feet ɗin akwai abin da ake kira toes, yan yatsun ƙafa shine toes. Yan yatsun hannu sai a ce musu fingers. To, shine aka ce this is a foot, wannan ƙafa ce. These are toes. These are toes, wa'annan yan yatsun ƙafa ne. Toes, toe guda ɗaya haka, yatsa guda ɗaya kenan na ƙafa. Idan kuma haka suna da yawa sai a sa toes. They are parts of a foot, dukansu ɓangarori ne na jikin ƙafa. They are parts of a foot, dukansu ɓangarori ne na ƙafa. These parts of foot are its toes. These parts of a foot are its toes. Ana so a ce wannan ɓangarorin jikin na ƙafa ɗin su ake kira 'yan yatsu, toes kenan. Sai aka yanko guda ɗaya daga ciki, sai aka ce this is a toe, wannan ɗan yatsan ƙafa ne guda ɗaya haka kenan. Shi sa muka yi bayani akan wannan. To, sai aka ce this is a leg, wannan gaba ɗaya sai aka ɗauko ƙafar ga ta nan, wannan gaba ɗaya ƙafa ce, gaba ɗaya ƙafa ce. This is a leg, wannan ƙafa ce. Sai aka ce this is a knee, wannan wajen shine gwiwa. This is a knee, knee shine gwiwa. Sannan kuma sai aka ce it is part of a leg, shi ɓangare ne na jikin ƙafa, shi ma ɓangare ne jikin ƙafa. This part of a leg is its knee, wannan ɓangare na ƙafan shine gwiwarsa. Its knee, gwiwarsa. Mun yi magana akan kalmomin mallaka kamar his da her ko has ko me ko kuma my kenan. To, duk mun yi bayani akan wannan guda uku. Akwai saura dai kamar their, akwai our haka. Duk da dai ko our ɗin nan mun yi bayani a darasin mu na biyu da na uku. Yawwa, so shine ake cewa this part of the leg, wannan ɓangare na kafan, is its knee, shine gwiwarsa, gwiwarsa kenan, gwiwar wannan kafar kenan. Our legs are parts of us. Our legs, kafafunmu. Our legs are part of us. Our legs, kafafunmu, are parts of us, gaɓoɓi ne ko kuma ɓangarori ne na jikinmu. Ƙafafunmu ɓangarori ne a jikinmu. To, nan kuma sai aka ce this is a neck. This is a neck. Misali, ga kan mutum nan, sai kuma ga jikin shi nan. To, wannan ɓangaren shine neck, wannan ɓangaren shine wuya. Neck shine wuya. This is a neck, wannan wuya ne. It is part of a man, shi ma ɓangare ne na mutum. It is between his head and his body. It is between his head and his body. Yana tsakanin, between kenan, his head, kansa, and his body, da kuma jikinsa. Mun yi bayani akan menene kai, menene body. The part which is between his head, wannan ɓangaren wanda yake tsakanin kansa. The part which is between, mun ce which shine wanda. Idan which ya fito a tsakiyar kalma ko jumla, ya tashi daga tambaya kenan, ya zama jumla, ya zama kalma kawai wanda muke kiran shi wanda. Kamar what ne, shine menene, amma idan ya zo a tsakiyar jumla, to ya canza ma'anar shi kenan. The part which is between, wannan ɓangaren wanda yake tsakanin kai Da body, and body, da kuma jiki, is his neck, shine wuyansa. This is a man's head. Wannan kan mutum ne. Wannan kan mutum ne. This is his chin. Wannan dan wajen kai dan dot dot ɗin nan wajen nan shine haɓarsa shine. This is his chin. Wannan haɓarsa ce. It is under his mouth. Yana ƙarƙashin bakinsa. Under shine ƙarƙashi. Ƙarƙashin his mouth, bakinsa. It is a part of his face. Shi kuma ɓangare ne na fuskarsa. Mai ɓangarori na ƙafa, mai ɓangarori na hannu, tunda muna da hand a darasinmu na baya kenan, mun bayanin inda akwai hand da kuma arm ko. To wannan kuma ana ɓangare ne na fuska, shine aka ce it is under his mouth, yana ƙarƙashin bakinsa. It is a part of his face, shi ma ɓangare ne na fuskarsa. The part which is under his mouth, wannan ɓangaren wanda yake ƙarƙashin bakinsa, is his chin, shi ne haɓarsa. Sai na gaba kuma sai aka ce a clock has a face, agogo yana da fuska. It has no nose. It has no nose, ba ta da hanci. Ga dai agogon, clock kenan. Muka ce clock shine agogon bango. Has a face, yana da fuska. Has shine kana da abu kenan. Has a face. A clock has a face, yana da fuska. It has no nose, ba ta da hanci, ba shi da hanci, shi agogon ba shi da hanci. Ga dai fuska amma ba hanci. It has no eyes, ba ta da idanuwa guda biyu. Ba ta da idanuwa guda biyu. It has no mouth, ba ta da baki. Shi agogo ba shi da baki. It has no ears, ba shi da kunne. It has no hair, ba shi da gashi. Hair shine gashi. But it has a face, amma yana da fuska. Shi agogo yana da fuska. It has a face and two hands, yana da hannu, yana da fuska da kuma hannaye guda biyu. And two hands. It has a face and two hands. The long hand, hannu mai tsawo, and the short hand, da hannu gajere, kamar hannayen nan na awanni da sakanni kenan, ko kuma awanni da mintuna. Shine aka ce the long hand, mai tsawon kenan, and the short hand, da kuma gajeren kenan. To sai nan kuma aka ce the long hand of the clock is between 1 and 2. Wannan agogon idan kuka kula za ga cewa yana tsakanin 1 da 2, shine aka ce 1 and 2, ƙarfe 1 da kuma ƙarfe 2. Shine aka ce the long hand on the clock, the long hand of the clock, dogon hannun agogon, is between, yana tsakanin 1 and 2, yana tsakanin 1 wannan kenan da kuma 2, da kuma 2, 1 da 2 kenan. 1 is before 2, 1 ya zo kafin biyu. To yanzu mun shiga sabon ilimi, ka ce before. Before shine kafin. Ai sai an a irge, sai an fara 1 sannan za a je 2, an fara irga ɗaya za a je biyu. To shine ake cewa the one is before 2, ɗaya yana kafin biyu. Sai kuma aka ce 2 is between 1 and 3, shi kuma 2 yana tsakanin ɗaya da uku. Tunda idan aka zana agogo ga 12, ga ɗaya, ga biyu, ga uku ko misali. To shi wannan 2 ɗin, 2 ɗin biyu kenan, yana tsakanin ɗaya kuma da uku. Yana tsakanin ɗaya da uku, shine ake cewa 2 is between 1 and 3. Yawa, 3 is after 2 and 2 is after 1. 3 is after 2. Uku ya zo bayan, shi ne ma'anar after kenan. Uku ya zo bayan an yi 2 kenan. Sannan kuma 2 is after 1, shi ma 2 ya zo bayan an yi 1. 2 ya zo bayan 1 kenan, ba baya na baya ba, ya zo na an riga an yi abu kenan. Sai an yi 1, sai an yi 1 ake yin 2. To 2 ɗin ya zo bayan an riga an yi 1 kenan, shine abin da ake faɗa nan. Sai ka ce 1 is before 2, ɗaya yana kafin biyu. 2 is between 1 and 3, 2 shi kuma yana tsakanin 1 da kuma 3. Sannan 3 is after 2, 3 yana ba ya zo bayan ƙarfe 2. And 2 is after 1, shi kuma 2 ya zo bayan an yi ƙarfe 1 kenan, abin da ake so a ce kenan. I have this book in my hands. Ina da wannan littafin a hannayena. I have. To abubuwa guda biyu. Akwai it has, akwai they have.
Akwai we have, duk mun yi bayanin wannan a baya, amma zan ƙara bayani. I have, akwai she has, akwai he has. Duk sanda akwai abu tilo wanda ba kai bane ba, abu tilo shine mutum ɗaya amma ba kai ba, kamar it, ita abar kenan, da she, ita matar kenan ko ita yarinyar, ko kuma he, shi mutumin ko shi yaron. To duk mutane ne wa'annan guda ɗaya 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 ɗaya. To wa'annan da wa'annan da kuma wa'annan duk za a haɗa su da has, a ce she has ko he has ko kuma it has, ma'ana shi yana da, ko a ce ita tana da, ko kuma a ce it has, ita abar tana da, ko shi abin yana da. To amma daga lokacin da aka zo na they, ma'ana jam'i kenan, sai a ce su suna da, they have. We have, mu muna da. I have, ni ma ina da. Shine duk wa'annan inda ake amfani da have da kuma has kenan. To shine anan ake cewa I have this book in my hand, ina da wannan littafin a hannuna, in my hand. It was on the shelf with the other books. Da shi sa aka sa was ɗin nan kenan, abin yana da yana kan shelf, yana kan inda ake jira littattafai tare da sauran littattafan, shine with the other books. With shine tare da, mai bayani akan wannan. The other books shine sauran kenan, sauran littattafan. It was, to da cewa aka it is, shine zai mu ce yana kan yanzu, halin yanzu yana kan inda ake jera littattafai. Amma it was aka ce, ma'ana ana nuna mai kenan ɗazun yake kai, yanzu tunda na cire shi yana hannuna. It was, yana da yana waje kaza. So it was between the other two books, da littafin yana tsakanin sauran littattafan guda biyu. It was between the other two books before I took it from the shelf. Yawwa, da littafin yana kan inda ake jera littattafai tare da sauran, yana tsakanin littattafai guda biyu, ko kuma yana tsakanin sauran littattafan, before I took it from the shelf, kafin in ɗauke shi daga shelf ɗin, daga inda ake jera littattafan kenan. To sai muka zo nan kuma aka ce what is this? Menene wannan? What is this? Menene wannan? Mun yi bayani akan yadda ake rubuta wannan abu, alama ce ta tambaya. Sannan mun ce duk sanda what ya zo a farkon kalma ko kuma farkon jumla, what da which da where, duk bayani akan wannan. What shine menene, which shine wanne ne, where shine ina ne ko kuma ina kenan. To duk sanda suka zo a farkon jumla ana a tambaya kenan, za su suka zo kenan a matsayin tambaya. Amma idan suka zo a tsakiyar jumla, to sun zo ne a kawai sigar zance, amma ba sa zo a tambaya. To a nan shine ake cewa what is this? Menene wannan? Sai wannan yake ba da amsa, yake cewa this is a clock, wannan agogo ne, agogon bango. What is the time? Karfe nawa? The time is 1 o'clock. The time is 1 o'clock. Yanzu ƙarfe 1 ne. Yawwa. One hand is at one, hannu ɗaya yana kan ɗaya, kamar at mun yi bayanin shi, muka ce yana waje kaza. To hannu ɗaya yana kan ɗaya, one kenan, shine abin da aka ci kenan. Hannu ɗaya, hannu ɗaya, one hand is at one. Dama mun ce agogo yana da hannaye kala-kala, ko yana da na minti, yana da na awa, har ma wani mai yana da mai second, inda agogon bango ne yawanci masu abin nan. Yawa. So sai aka ce what is the time? What is the time? Karfe nawa ne? Sai wanne ya ce the time is 2, ƙarfe 2 ne. It was 1, da ƙarfe 1 ne. It will be 3, yanzu zai kasance ƙarfe 3. It was, da ƙarfe 1 ne. It will be, yanzu kuma kenan zai kasance, abu ne. Will be shine abu zai zama, shine zai zama ƙarfe 3. Shi yasa aka zana wannan mai digo-digo, wannan kuma shine wanda yake kai ƙarfe 2 cip cip. Sannan kuma wannan ake so a nuna mana cewa nan gaba zai zama ƙarfe 3. It will be 3. Now what is the time? Ƙarfe 4 ne. The time is 4 o'clock ne. Ƙarfe na shine what is the time? The time is 4, ƙarfe 4 ne. It was 3, da ƙarfe 3 ne. It will be 5, zai zama ƙarfe 5 kenan an jima kenan. It will be, abin da zai kasance an jima kenan. To nan ma abin da aka yi kenan na 6, aka ce ƙarfe 6, amma ɗazun ƙarfe 5 ne.
An jima kuma zai zama ƙarfe 7. So duk wa'annan su ma haka suke. Aka ce, "What is the time now?" The time is 8. Yanzu ƙarfe 8 ne. It was 7, da ƙarfe 7 ne. It will be 9, nan gaba zai kasance ƙarfe 9. So duk wa'annan ana mana bayani ne akan a lokaci da kuma ana mana bayani akan da, yanzu da kuma anjima. Shi sa aka ce it was 7, da ƙarfe 7 ne. It will be 9, zai kasance ƙarfe 9 ne. Nan gaba kenan zai zama ƙarfe 9. Sannan aka sa mana kalma ta now, ana so a nuna mana kenan yanzu ƙarfe 8 ne. Shi ma wannan haka yake, shi ma wannan haka yake, amma kuma da ɗan ƙarin bayani a nan ƙasa. To, what is the time? Ƙarfe nawa ne? Sai aka ce the time is 12, yanzu ƙarfe 12 ne. It was 11, da ƙarfe 11 ne. It will be 1, yanzu zai zama ƙarfe 1. An jima kenan, nan gaba zai zama ƙarfe 1. The two hands are at 12 now. Hannaye guda biyun suna kan 12, tunda ƙarfe 12 ne, da awon da hannun awa ɗin da hannun minti ɗin duk suna kan 12. The two hands, hannaye guda biyun, are at 12 now, duk suna kan 12 yanzu. These are the numbers from 1 to 12. Sai aka ce wa'annan su ne nambobi daga 1 zuwa 12. These are the numbers from 1 to 12. Sai aka jero mana nambobi 1, 2, 3, 4, 5, 6 har zuwa 12. 1 shine ɗaya kenan, 2, 3, 4, biyu, uku, huɗu. 2 shine biyu, 3 shine uku, 4 shine huɗu, 5 shine biyar, 6 shine shida, 7 shine bakwai, 8 shine takwas, 9 shine tara, 10 shine goma, 11 shine 11, 12 shine 12. Dama kan agogo abin da muke da su kenan. Yawwa. So nan sai aka ce, what are things? Menene abubuwa? Su menene abubuwa? Menene abubuwa? Shine things kenan. A house is a thing. Gida abu ne. Houses are things. Houses, gidaje, tunda an ƙara da s a gaba, wannan kenan an ƙara da s a gaba, to ya zama houses, gidaje kenan. Su ma are things, ba za mu ce houses is thing ba. Gidaje abu ne, amma sai dai mu ce houses are things, gidaje ababe ne. A hat is a thing. Hula ma aba ce, hula abu ne. Hats are things, huluna ababe ne. Doors and windows are things. Ƙofofi da tagogi su ma ababe ne. Doors su ne ƙofofi, windows su ne tagogi. Tables and seats are things. Tables and seats are things. Wannan kamar maimaici ne, mun yi su a darasi na baya, amma dai dan a jaddada mun ƙara yin su. Tables and seats are things. Kujeru, tebura da kujeru su ma ababe ne. To sai wannan, sai aka ce this is a man, wannan mutum ne babba. Man shine namiji babba. Akwai kuma boy, yaro kenan. So this is a man, wannan namiji ne babba. This is a woman, wannan mace ce babba. This is a boy, wannan yaro ne. This is a girl, wannan yarinya ce. Men and women and boys and girls are not things. Mazaje manya da mataye manya da yara maza da yara mata are not things, ba yara ba ababe ba ne ba, su ba ababe ba ne ba. They are persons, su kuma they are persons, su kuma mutane ne, su kuma mutane ne, su ba ababe ba ne ba. Sai nan, you are a person, kai mutum ne, kai mutum ne. There are two persons in this room. Akwai a mutum biyu a ɗakin nan. There are, akwai kenan. There are, akwai kenan. Ko there is, idan mutum ɗaya ne sai a ce there is, ko kuma abu guda ɗaya ne sai a ce there is. To anan kuma mutane biyu ne, sai aka ce there are two persons in this room. Akwai mutane guda biyu a ɗakin nan, room kenan. The room shine ɗaki. They are a boy and a girl. Su ne namiji, yaro kenan, da kuma yarinya. Su ne yaro da yarinya.
The girl is at the door. Ita yarinyar tana wajen kofan. At shine wajen, ko dama mun yi bayani akan wannan. The girl, yarinyar, tana wajen kofar. The boy is at the window. Shi kuma yaron yana wajen tagar, yana wajen tagar. Shi kuma yaron yana wajen tagar. She will be with the boy at the window. Za ta kasance tare da shi, za ta kasance tare da yaron a wajen tagar. Gashi nan ta yi yunkurin barin wajen. Dama mun ce will be shine a kai niyyar barin abu ko kuma kai niyyar yin abu. Will be shine she will be with the boy at the window. Za ta kasance tare da yaron a wajen taga. At the window kenan. She will be with the boy at the window. With shine tare da. She will be with him at the window. She will be, za ta kasance tare. Nan kuma sai aka cire boy ɗin, yaron kenan, sai kawai aka rubuta she. Shine abin da muke kira pronoun ko kuma wakilin suna. A maimakon a ce the boy, yaron, kawai sai aka ce she. Za ta kasance tare da shi a wajen taga shine. To, ga abubuwan da muka koya a darasinmu na biyar da na shida kenan, ga su nan. So ga head, ga face, duk wa'annan mun bayanin su. Muka ce head shine kai, fuska shine face, ear shine kunne, chin shine haɓa, hair shine gashi, sai kuma neck shine wuya. Sannan dog, kare kenan, da tail, jela kenan. Sannan mun yi bayani akan body, ko body shine jiki kenan. Akwai kuma knees, knee guda ɗaya haka shine gwiwa, amma idan aka ƙara da knees, aka ƙara s a gaba, ya zama gwiwowi. Akwai chest, wannan a darasin mu na shida muka koye shi. Akwai chest, shi wannan chest din shine ƙirji, shi kuma wannan chest din shine kamar, duk dai rubutun su iri ɗaya ne, spelling ɗin su iri ɗaya ne. So shi kuma wannan mai drawer kenan, kamar ƴar loka haka mai drawer a jikinta, shi ake kira chest. Sannan mun yi bayani akan over, a saman abu kenan, under, ƙarƙashin abu, after, bayan abu ya faru ko kuma bayan abu ko kuma bayan jerin abubuwa haka, ko kuma before, kafin abu kenan. Sannan has da have da had, mun yi amfani da, mun ga inda ake amfani da has, shine muke cewa she has da he has da it has. Da kuma have, ni kuma ina da kenan, shi ma wannan yana da kenan ko tana da. To have kuma ni ina da ko mu muna da. Had ne ban yi amfani da shi ba tukunna, sai nan gaba insha Allah ta'ala. Sai short, long, short gajere, long dogo. Sannan what is menene, what are su menene wannan, yawwa. Sai was, abu ya riga ya faru, will be kuma yana nan zai kasance, kuma an yi yunkurin za a yi abu kenan. Part a shine ɓangare, kamar yacce muka yi magana akan ɓangarorin fuska, shine muna da idanuwa da kunnuwa. Sai kuma is ko are. Is shine kamar kana magana akan abu guda ɗaya, ko kuma are kana magana akan abubuwa da yawa, amma ya danganta. So duka duka abin da muke da shi na wannan darasin mu na bakwai kenan, da fatan mai sauraro ya fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.